Alaihi wasallam, yanfa'uni Allahu minhu bima sha'a an yanfa'ani, irin wanda zan karɓa in saurara na ji dan na amfana da shi, irin amfanin da Ubangiji madaukakin sarki ya hore zan amfana da shi. Wa idza haddathani ahadun min ashabihi, idan ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bani labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, istahlaftuhu, sai in ce rantsi. Sai yake ce to ku kuna karanta wannan hadisin kuma kuna cewa as-sahaba kulluhum udul, to me cin karo? In ka ce mutum ya gaya maka magana ka ce rantsi, yana nuna cewa shi ba adali ba ne, yana nuna cewa wannan mutumin da ya faɗi wannan magana ɗin baka yadda da maganan ba sai ya rantsi. Addini ne, kai ma kana so ka gaya wanda za ka gaya gaba ka ce wanda ma igayen sai da na rantsi. Akwai abubuwa kai ma rantsuwa da yawa da kake yi, me yasa kake sake cewa la ilaha illallah? Ba musulmi ba ne kai? Me yasa kake cewa raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan wa nabiyyan wa rasula? To wannan baya cin karo da cewa as-sahaba kulluhum udul. Wannan wani salo ne, duk da cewa akwai wasu daga cikin malamai ma da suka ce wato suka soki wannan istihlaf, amma sauran malamai suka ce ba komai ba ne, saboda ma za ka gani cewa ai ba kowane sahabi yake yau. Fa idza halafa li saddaqtuhu, idan ya rantse min sai in karɓi abin da ya fada, in tabbatar da abin da ya fada. Wa innahu haddathani Abu Bakr, wata rana kuma Abu Bakar ya bani labari dangane da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sadaqa Abu Bakar. Amma kun sani wa sadaqa abu, wannan jumla mu'tarida, wa sadaqa Abu Bakar, shi da kansa yake cewa kun sani kuma abin da Abu Bakar zai faɗa babu wani wanda zai ce masa ya rantsi a kansa. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin mu'minin, ba wani bawa mumini, yuznibu dhanban, da zai aikata wani laifi na zunubi, fa yuhsinu tuhur, sai je kyautata alula, thumma yaqumu wa yusalli, ya tashi kuma yayi sallah, thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allah la, ya nemi gafara Allah face sai Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Qala Affan wa zada fihi Shu'ba, Shu'ba ya kara a ciki cewa yatawaddau wa yusalli rak'atayn, yayi alola yayi sallah raka'a biyu, yastaghfirullah yastaghfirullah yastaghfirullah, ya nemi gafara Allah min dhalika dhanb, akan wancan zunubin da ya aikata, illa ghafara Allah la, face sai Allah ta'ala ya gafarta masa. Qala wa qara hadhihi al-aya, ya ce sai dajiya da wannan aya din da Allah madaukakin sarki yake cewa wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Sai wanda ya aikata mummuna, wanda yayi sabo, wanda saban nan zaluntar kai ne, wa yazlim nafsahu, ya aikata sabo ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillah, sai kuma ya zo yayi yana neman Ubangiji ta'ala ya gafarta masa wannan saban da yayi, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu cewa shi tuba ɗaya yayi ko a lokaci ɗaya ya tuba, to zai samu shi kuma Allah mai yawan tuba, karɓar tuba ne, mai yawan gafara ne. Yanzu duk abin da aka faɗa wanda yake na duk wani abu da ba wannan ba sai ka aje shi, domin ba shi wanda zai gaya maka wani abu ba shi ya kawo addinin ba, inda kana magana abin da ya shafi addinin musulunci. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموال عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da mu yin istikhara fil umuri, a kowane al'amura, kama yu'allimuna surata min alquran, kamar yanda yake koya mana sura ta alqur'ani, a wata riwaya kamar yanda yake koya mana suratul Fatiha. Daga muhimmancin suratul Fatiha, Wanda la salata illa bi fatihatil kitab. To irin wannan muhimmancin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bawa, wato koya wa sahabbansa salatul istikhara, addu'an da ake na istikhara. Yaqulu, yana cewa, idza hamma ahadukum bil amri, duk lokacin da ɗayan ku yayi niyyar zai aikata wani abu, wannan abin ba wajibi ba, ba haramun ba. Wajibi babu istikhara a kansa, ba istikhara, sai dai in wajibin muwassa ne. Idan wajibi ne da ike kana da dama lokaci lokaci da yawa, to zaka yi istikhara wajen ka nemi zaɓin Allah a wani lokaci zaka yi shi, amma ba ka yi wajibi ko kar ka yi wajibi ba. Kana da daman zuwa aikin hajji, ba zancen ka yi istikhara ka je kai ko ka ce bari ka yi istikhara ka yi sallah ko kar ka yi sallah, wajibi ce akai. Ko bari ka yi istikhara ka gani ka ci gaba da ciyar da iyalanka ko kar ka, wannan wajibi ne akan. To babu kuma istikhara akan ka aikata haram, ka ce bari ne istikhara na gani ko in cuci wani ko kan in cuce shi, bari in istikhara in gani ko in zagi wani ko kan in zage shi, babu wannan, ai haramun, babu magana. Ana yin istikhara ne akan abin da yake mubah, halal ne, zaka iya kai, zaka iya ka bari, kai ne kake da wannan daman. To sai yanzu kake neman Ubangiji madaukakin sarki ya zaba maka abin da yafi a cikin damammakin da kake da su. Shi sa bil amri huna, al'amarin yana nufin abin da yake mubah, ba a maganar wajibi, ba a maganar wato abin da yake abin nan haram. Sannan ba ma a magana akan abin da yake zahirul khairiyya wa zahirul sharriyya. Akwai abin da yake halal ne, amma alkhairinsa ya riga ya bayyana, alkhairinsa bayyananne ne. Ai sadaka ai ba wajibi bace ba, zaka yi, zaka yi bari. To amma alkhairin sadaka ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Baka da buƙatar sai ka yi istikhara akan sadakan da zaka bayar ko ka bayar ko kar ka bayar. Ai abin da ka bayar na sadaka ɗin nan, ka san tanadi kake wa kanka a lahira. To wannan zai nuna maka cewa ai alkhairi ne a bayyane a fili. To sai wannan baka da buƙatar sai ka yi istikhara. Eh to kaga ƙara aure wani abu ne mubah. Kaga ɗaya daga cikin, zaka gani hadisai da yawa da suka zo ba maganan istikhara, zaka ga ana magana aure ne. Shi kuma ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da kake bukatan ka nemi zaɓin Allah kenan a cikinsa, aure. Ba wai wanda zaka ƙara ba ko wanda zaka yi na farko ne, saboda tasirin mace dangane da namiji. Idan kai sa'an mace, za ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah. Duniya akwai jin daɗi a cikinta, amma mafi alkhairin jin daɗin da yake cikinta shine ka samu mata ta gari. To kaga ba a rubuce ki a goshinsu ba, ba kuma sun fi da kansu ba ne ba. Mar'atu salihah ko ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur Allah. To sai ka koma wajen sa ka nemi zabi ya zaba maka almar'atu salihah. So ko na farko ko na biyu ko na uku zaka yi ko na huɗu, yana da kyau ka yi istikhara. Falyarka raka'atayn min ghairi al-fariida, sai yayi raka'a biyu, sallah raka'a biyu wacce take ba ta farilla ba. Shi yasa malamai suka ce ba za ka iya yin sallar farilla kai addu'ar istikhara ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ghairi al-fariida, ba sallar farilla ba. Kenan dole kai sallar nafila sannan kai wannan addu'a. In kai sallar azhar ko kai sallar asr ka ce an ce ai bayan sallah ake son ayi addu'ar, to wannan ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Yadda ya ce bayan sallan da take ba ta farilla. Wasu suna ganin cewa zaka iya yin addu'an istikhara in kai tahiyatul masjid, domin gairul farida ce, ko in kai sunanin rawatib kamar Imam an-Nawawi ya ce zaka iya yin bayan wannan, amma in dai sallan farilla ne to ba za ka yi ba. Kuma a nan gurin hadisin ya nuna cewa raka'a biyu, duk da cewa wani hadisin ya zo ya nuna cewa thumma salla ma sha Allahu an yusalli, sannan ya sallaci raka'o'in da Allah ya yi nufi ya sallata. Kenan wannan ya ba da kofan cewa za a iya yin fiye da raka'a biyu, za a yi raka'a huɗu, za a yi, to shine. Amma wannan ya takeice a raka'a biyu, sai ya ce wannan shine mafi ƙarancin abin da za ka yi. In ka yi raka'a huɗu, wannan hadisin ya baka wannan dama.
Thumma liyaqul, sannan sai ya ce, to aina dan ce kai sallah raka'a biyu, to sai aka ce sai ka faɗi addu'an. Sai ce aina za a faɗa? A sujjada za a faɗa? In an yi zaman tahiya za a faɗa? In an gama tahiya, ko sai an yi sallama? To zahirin hadisin ya nuna sai an yi sallama, domin ce kai sallah raka'a biyu, an gama da maganar sallah, cikar sallah shine mai sallama. In an yi sallama shine sallah ta cika kenan. Sannan sai ce thumma litarahi, sannan sai ka ce thumma liyaqul, sannan sai ka ce Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika, ya Ubangiji, ina neman zaɓinka saboda iliminka da ka san yau, ka san gobe, kai ka halicci yau da goben, da abin da zai zo, da abin da ya zo, da abin da yake zuwa, ya Ubangiji ka san su. Wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ka bani iko ƙarƙashin ikonka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ya Ubangiji, ina roƙonka daga cikin falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, don kai kake da iko, ni ba ni da iko. Wa ma tasha'una illa in sha Allah. Da adam bai da wani iko, ikon sai yana ƙarƙashin ikon Allah madaukakin sarki. Wa ta'lamu wa la a'lamu, kai ne ka sani, ni ban sani ba. Na adam ya san sakan na gaba me zai faru da shi? Bai sani ba, balantana minti, balantana awa, balantana kwana. Amma Ubangiji madaukakin sarki ya san duk abin da zai je ya zo. Wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu gaba ɗaya. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini, ya Ubangiji, in ka san wannan al'amarin, wannan abin da nake fatan yi, ko nake son yi, ko nake neman zaɓin ka akan yinsa ko barinsa, in ka san al'amarin zai zame min alkhairi a addini na, wa ma'ishati, da rayuwata, wa aqibatu amri, kuma har ƙarshen al'amarin ya zama alkhairi ne. Innamal umur bil khawati, al'amura daga ƙarshen su ne. Dukkan al'amari da farko idan ya zama daga ƙarshe bai yi kyau ba, kaga ba a ci nasara ba ke, ba sami yanda ake so. Aw qala fi ajili amri wa ajilihi, ko ya ce shakkar rawi, ko ya ce a farkon al'amarin da ƙarshen sa, fa yassirhu li, ya Ubangiji, ka hore min, ka sauƙaƙa min hanyar wannan aikin da ji duk abin da na ɗauko akan wannan hanyar, kawai abubuwa suna tafiya. Thumma barik li fi, kuma ka sanya min albarka a cikin wannan abin. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Ubangiji, in kuma ka san wannan al'amarin sharrun li, sharri ne dangane da ni, fi dini, zai zo ya ruguza min addini na, ya bata min addini na, wa ma'ishati, zai gurbata min rayuwata, wa aqibati amri, zai kuma wato ƙarshen al'amarin ba abin godewa ba ne ba. Aw qala fi ajil amri wa ajilihi, wace a farkon al'amarin da ƙarshen sa, fasrifu anni, ya Ubangiji, ka ingije min shi, dai can da shi ya fita zuciya ta, ya fita kwakwalwata. Wasrifni anhu, ni kuma ka kautar da ni gabarin sa, ni ma in daina tunaninsa. Waqdur li alkhaira haythu kana, ya Ubangiji, ka kaddara min abin da yake shine na alkhairi da kai ka san shi, duk inda abin yake, ko a inda nake tunani ko ba inda nake tunani ba. Summa ardini bi, sannan kuma ka sa min yadda da wannan abin da ka kaddara mu. Wannan yana daga cikin gatan da Allah yake wa bayinsa, ya tsora kan akan abu, ya baka abu, kuma ya sa maka yadda da wannan abin. Yana daga cikin kuma abin da yake Allah yake wa mutane azaba da su da shi, ya dora ya sa mutum akan wani hali, kuma ya sa masa kin yadda da wannan abin. Kaga ya gamu da wahala, saboda shi ba zai iya canja wannan abin ba. Abin da Allah ya kaddara maka zaka yi ka canja shi? To kuma in baka yadda da wannan kaddaran, ka mika wuya ga Ubangiji ba, sai kai ta shan azaba, kai ta shan wahala, kai ta wahala da kanka baka sani. Qala wa yusammi hajatahu, ya ambaci buƙatar tasa. To shine malamai suka ƙari junan su ilimi. Mafi yawa sun tafi akan cewa a can a baya inda aka ce Allah anna hadha al-amra, wannan al'amarin, to yusammi hajatahu huna, ya ce anna hadha al-amra kaza da kaza da kaza ɗin nan da zan yi, tsayawa takara da zan yi, mukamin siyasa da aka bani, aka ce aka tallata min kaza, ko me sai ya faɗa, aure ne ko menene, sai ya faɗa wajen. Wasu ka ce a sai ya faɗa, sai ya faɗa sai a ƙarshe ne in ya gama addu'an, saboda Wato ya samar wa kansa cikakken addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rufe yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya sami albarkacin wannan, sai kuma ya zo ƙarshe sai faɗi bukatun tasa. To amma waɗancan suka tafi akan cewa a can zai faɗa sun fi yawa. Ta ce ai ko a can ɗin ya faɗa, wanda ya addu'an ne ya umarce shi yayi haka ne. Hadha hadithun sahih, wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بهذا الإسناد مثله، غير أنه قال ومعاشي في الموضعين. سيدي ومعاشي ومعيشتي ومعاشي ده أبدين. وروي عن حذيفة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam dama duk lokacin da wani abu ya bujuro masa, to yana so a sami saukin abin, a sami mafita, a sami yadda za a yi a samar da warwarewa al'amarin, to sai yi sallah. Shi sa in aka zo abu ya ci kurkuɗe, aka je aka dawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal me? Arihna biha ya Bilal, saman mana sauƙi, saman mana hutu, saman mana kwanciyar hankali, saman mana nutsuwa, mu je mu sallah. Akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi. Wato ya kawo wannan cewa duk lokacin da ko ba kai addu'an istikhara ba, in wani abu ya bujuro kana neman mafita, kana neman ya za a yi, to yi alola ka je kai sallah. In ka je kai sallah, wanda gilka bin kai sallama ma sai ka ji mafitar ta zo. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال حدثنا السيد أبو الحسن محمد بن الحسين بن داود الحسني إملاء قال أخبرنا عبد الرحمن بن محمد بن ماتويا قال حدثنا حم بن أحمد بن سعيد قال حدثنا بندر هو الحسني هو محمد بن بشار قال حدثنا إبراهيم بن عمر بن أبي الوزير قال حدثنا زنفل بن عبد الله عن أبي مليكة عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها عن أبي بكر الصديق أن النبي صلى الله عليه وسلم. تاجوة رواية عن عائشة رضي الله عنها عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أمرا، يا كسنce in yayi nufin zai aikata wani abu, qala sai ce Allahumma khir li واkhtar li, ya Ubangiji zaɓen mun, dora ni akan zabi wanda yake mafi kyau, ya zama koda ni zan yi zabi, ya zama na kasa na zabi abin da yake shine mafi kyau, kuma ka zaba mu. Ya Ubangiji dora ni akan zabi mafi kyau, ni ne zabin da yafi kyau din, kuma ka zaba mun abin da yafi kyau. قال أبو عيسى هذا حديث لا نعرفه إلا من حديث زنفل وهو ضعيف عند أهل الحديث. Shi kuma malaman hadisi sun da'afa hadisansa. Wa Zanfalun huwa al-Arafi makki, mutum ne mazaunin inda ake zuwa a filin Arafa, sakan Arafat, tafarrada bi hadha al-hadith la yutabi'u alayhi ahad. Wa shi kadai kawo wannan hadisin, ba wanda ya masa mutaba, ba wanda ya kawo wannan irin riwaya din, shi sa hadisin ya saura hadisi da'ifi. To amma dai ga hadisi ingantacce can dangane da abin da ya shafi istikhara. To wannan ita ce istikhara ta shari'a. In kai wannan istikhara din, kana iya kai ta ka maimaita ta sau uku, kamar yadda Imam An-Nawawi ya faɗa, ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam idza da'a karrara thalatha, in yayi addu'a yake kan maimaita addu'an sau uku. Saboda haka wannan ma matsayin ta na addu'a kana iya kai yayin kwana biyu ka sake yi, gobe ma ka sake yi sau uku. In ka yi wannan sai ka je ka ci gaba da al'amarin, ba zaman jira. Ba za ka zauna kana jiran saƙo cewa ga abin da aka zaɓan maka ba. Abin da kawai ka ji ka kama hanyarsa, sai ka ci gaba da wannan, ka je ka yi ta yi, saboda ka roƙi Ubangiji maɗaukakin sarki, Ubangiji kuma mai jin roƙon bawansa ne. Abin da duka kama za ka gani taimakon Ubangiji maɗaukakin sarki ya zo maka a ciki. Wannan ita ce istikhara ta addinin Musulunci. Babu wani abu da zaka gani a cikin mafarki, ba abin da zaka gani a cikin mafarki. Duk abin da ka gani a cikin mafarki, abin da yake ranka kenan. In ka kwanta ko baka yi addu'an istikhara ba, ka kwanta da ba zuciyanka, me za ka gani?
Shi za a gani. Kuma sauran abubuwa duk da mutane suke, wannan ya saba wa tsarin shari'ar musulunci. Duk da suna kiransa su ce istihara, ko mutane da yawa sun afu akan wannan, suna bin wannan, suna neman a yi musu wannan, to waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sun saba wa shari'a. Akwai hanyoyi da yawa da mutane da yawa da waɗanda ake cewa sun iya istihara ɗin ma, je wajen malama ne istihara, wala bai iya wannan addu'a, amma ya yi shuhura fa a wajen istihara. Malam watakil ma sunansa ya zama malam mai istihara, amma bai iya Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. To me yake yi in an je wajensa? Eh, suna da hanyoyi da yawa. Wasu su je, in ka zo sai a baka carbi, a ce kama ɗaya kawai, duk wanda ka kama, wanne zan a ka kama kawai. To in ka kama guda ɗaya, sai ya fara jawowa daga farko: Allahu, Muhammadu, Jibrilu, shaidan. Allahu, Muhammadu, Jibrilu, shaidan, har ya zo kan wanda ka kama. In ka ci sa wanda ka kama Allahu ne, a ce masha Allah, wannan abin naka. Idan aka ce Muhammadu ne, a ce to abin zai, amma sai an sha wahala. Ka san annabi ya sha wahala a Makka. Idan kuma Jibrilu ne, abin yana da nisa, Jibrilu yana saman bakwai ba, sai ka dage, sai ka sha wahala kafin abin ne. Amma in shaidan ne, a ce haƙura kawai. A ce wannan abin ba zai yiwu ba saboda kaga abin da ka kama. To kaga wannan a ina aka same shi a shari'a? Babu inda yake a shari'a. So waɗannan da wasu nau'o'in, akwai wani a Misra ma, shi yanda yake yin istiharan tasa, in ka zo wa shayi ne zai baka, kofi ne, shayi da a cikin kofi, a cikin kof, sai ce ka shanye. In ka shanye, ɗan ragowar da ya ragu a cikin kofin sai a juyo shi haka. In aka juyo kofin, sai a duba, sai a ga wai rubutun da kofin yayi, wannan ragowar shayin ciki, sai a ce kaga ya rubuta la, to la la kawai ba ya wani ce kuma ya rubuta na'am. Wasu kuma ruwa ne za a zo a yi wani kulumboto ciki haka nan, sai a baka ruwan, sai a ce zubar da shi a nan, sai ka zubar da ruwan, sai a ga yadda ruwan ya yi. In kana da dabara ma za ka yi rubuta na'am da ruwan, ai sai a ce to gashi nan ruwan ya rubuta na'am. To duk wannan ya sabawa tsarin shari'ar musulunci. Istikhara in an yi ta, ba abin da za ka gani. Kana iya ka sami inshirahu sadr, ka ji yanzu hankalinka ya kwanta da wani abu, ba kama da wani kai kawo, kawai kai tsaye ka ji sha barka abin. Ba dole ka ji wannan ɗin ba ma, kai dai an ce maka in ka gama kawai ka ci gaba da abin da za ka yi. To sai ka gan kuma wannan abin da kake yi din kuma kana ta samun taimakon Allah ce, saboda abin da kai ka roƙa kenan, cewa Ubangiji ta Allah ya sa maka taimakonsa a cikin wannan alama, sai ka kana ta samun taimakon Ubangiji madaukakin sarki a cikin wannan abin. Amma sharaɗi shine, wato lokacin da za ka yi istikhara ɗin irin wannan mata shari'an, wato ka yi ƙoƙari ka cire matsaya, ka yi da gaske cewa Allahumma inni astakhiruka, ya Ubangiji ina neman zaɓinka. Allah ya ji kan mala yana cewa yanzu mutane yawanci suna yin istikhara, du'a wal istikhara ne ta'abbudan. Yace saboda mutum sai ya gama yanke hukunci, ga abin da zan yi, to sai zo kuma yi addu'an istikhara. To ai ka gama yanke hukunci, ka sami, ka riga ka ɗauki matsaya ko so sai ka sai zama abin nan. Sannan akwai abin da ya zo ma mutane ba sa kawai shikenan sai a ɗauki abin nan. Yanda wani mawaki yake cewa: idza khataba al-ghaniyyu banata qaumin raqasna min al-masarrati wal bishara, wa in jaa al-faqir walau taqiyan dhahabna ila salati al-istikhara. Idan gani yazo neman yarsu, suna tuna da istikhara, ce ga wani wane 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 yazo yana neman yarsu, ba su tuna su ce kai, wannan yarinya da goshi take, kai Allah ya taimake ta, Allah ya yi kaza, ga wannan ta sami gyaɗar dogo, sama ya'ya ƙasa ya'ya ko. Yace to in gani idza khataba al-ghani banata qaumin raqasna min al-masarrati wal bishara.
Sai a mata da kaga su ne sai su ta rawa suna albashir cewa ai wance, ai wance kaza, ai wance kaza, Allah ya tarfa wa wance garin ta nono. Wa in jaa al-faqir walau taqiyan, in ko fakiri ya zo neman aure, duk takawarsa da tsoron Allahnsa da kirkinsa da zahabna ila salatil istikhara. Yanzu sai to ba bara, to yanzu sai a jira, za a yi ta istikhara, to Allah dai zaba mana abin da ya fi alkhairi. To wannan fakirun ne ya zo. Idan wanda ba wanda ai ba maganan. To yana da kyau duk abin da mutum zai yi ƙoƙari a lokacin da zai yi addu'an ya da gaske din ya hararo ma'anan addu'a, cewa da gaske yana nufin ya ba wa Allah madaukakin sarki a zabi, yana son zabin Ubangiji madaukakin. So in yayi addu'an, ko da bayan addu'an kuma sai yanke hukunci, to shikenan. Dama abin da ake so ka yi addu'an, kuma a lokacin da kake addu'an ka ba wa Allah madaukakin sarki zabi din da gaske. Babu salati tasbih, babin salatin tasbih. Na'am. To.
Akwai zaɓen lokaci ne na yin sallar istikhara ko da ke zaɓa musamman da dare ko da rana yi?
A babu wani zababben lokaci da aka ware cewa sai lokaci kaza. Idan mutum ya yi ta da daddare, wannan fa hasan, saboda yanayin yanda wato ainihin dare din yake, da musamman lokacin da Ubangiji madaukakin sarki yake saukowa saman duniya. So in yayi a wannan lokacin ya kyauta, in yayi da rana kuma wato ainihin daidai ne, dan ba nassin da ya zo ya keɓance cewa sai iya lokaci kaza. Na ai misali ne wannan guda ɗaya na baka na carbi, akwai kowa da irin tasa. Wannan na Qur'ani din ma ana yi. Ai a ce ka buɗa, baka Qur'ani, a ce kawai ka buɗa. Ka buɗa, kana buɗa, ka buɗo shafin daruni aka tulu Musa wal yad'u rabbahu. An ka buɗe inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Da ce to masha Allah. To ka gani wannan ai ba abin nan, sai in ka buɗo can sai ka sake buɗa, nace bari in sake buɗa. In ka sake buɗa ka ga inda ba haka kake so ba, sai ka sake buɗa, kai ta buɗa ne har ka gano inda kake so. Da shikenan ba. Eh, so kowa yana da kowane irin suna da irin nasu. Wani sunanka ne za a karɓa da sunan abin da kake so ka yi da wasu lambobi, a buga, a share, a haɗa, a tara, a kwashi. Sai a ce maka to kaza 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 kaza. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ba su kan hanya. Babu salati tasbih, babin da yake magana akan salatu tasbih. Wannan salatu tasbih din malamai tun a baya, ba yanzu ba, tun a baya wato sun yi rubuce-rubuce, wasu sun yi rubuce-rubuce akan atafau hadisan salatu tasbih ba su inganta ba. Duk wanda aka kawo shi wannan bai inganta ba. Hadisin Ummu Sulaim kawai suke magana, shi kuma ba salatu tasbih yake nuna ba, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna mata ta yi sallan, bayan sallar ta yi tasbih, tace kai ma haka kake. Ba a cikin sallan suka ce wannan ne kadai inganta, amma duk hanyoyin da aka bi aka kawo waɗannan, wannan suna ganin bai inganta. Shi sa Ibn al-Jawzi ya saka hadisin ba Ibn al-Jawzi, ba Ibn Qayyim al-Jawziyya ba, Ibn al-Jawzi mai al-Mawdu'at ya saka hadisan ma a cikin kitabinsa, littafinsa al-Mawdu'at, hadisan da aka kirkira. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Wasu kuma sun zo sun yi rubuce-rubuce, suna so su tabbatar ko su nuna cewa salatu tasbih ta inganta. A ciki ma hadda Imam al-Albani ya tafi akan ingancin wato ainihin hadisi. Saboda haka wato tahsilul hasil ne, maimaita magana ne, a zo mana ta maganan ko ingancin salatu tasbih ko rashin ingancinta. Wataƙil kana iya ka tsaya in kana so kai bincike ne mai zurfi don ka kwatanta Waɗannan rubututtuka guda biyu ko maganganu guda biyu ko ra'ayoyi guda biyu na waɗanda suke ganin rashin ingancin hadisin salatu tasbih da waɗanda suke ganin ingancin su, doka ga wannan aiki ne na ɗaliban ilimi manya ko malamai, sai su gwaggwada su ce waɗannan me suka ce, waɗannan me suka ce, waɗannan me suka ce. Amma in kada suka zauna lafiya, ka kalli salatu tasbih ɗayan biyu, in kana da dama ka yi, in an ce me yasa kai ka ce akwai wanda suka ce ta inganta. In baka sami dama ba, ka bari. Da salatu tasbih da salatu duha, wanne yafi kusanci da tabbacin tabbata a cikin sunna? Sallan walaha ko? Imam Muslim ya rawaito hadisin sallan walaha, manyan malamai sun rawaito hadisin sallan walaha. Abdullahi dan Umar ya ce tun da na musulunta ban taɓa yin sallan walaha ba. Sallan walaha da ta inganta, Abdullahi dan Umar ya ce me? Yace ma sallaituha munzu aslamtu, ban taɓa yin ta ba tun da na musulunta. Yayi laifi? Bai laifi ba. Da kin baka taɓa yin salatu tasbihi ba, wa zai tome ka da laifi? Abinda ake magana shine akwai abubuwan da suka inganta suke ba su da wannan maganan cewa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, suna nan da yawa. Je ka ɗebe su kai ta yi mana har in ka gama su sai ka zo. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Amma in kayi ba fa laifi, ba wanda zai ce, saboda in kayi kayi ne bisa dogaro ga me? Bisa ga dogaro da waɗanda suke cewa wannan sallah din ta inganta. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن رافع قال أخبرنا إبراهيم بن الحكم بن أبان قال حدثني أبي عن عكرمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. عكرمة ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Abbas, ya kai Abbas, amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya amma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kai baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala uhdika, ala uhdi laka, bana baka kyauta ba, ala amnahuka, bana baka kaiwa ba, ala uzawwiduka, bana baka guzuri ba, ala ahabu laka, bana baka kyauta ba, ala utika, bana baka kyauta ba, ala ahabuka, bana baka shi ta ma kyauta, da abin da yake kaiwa, abin da za bayar kyauta gashi. Salli arba'a raka'atin min laylin, kai sallah raka'a huɗu a dare, shi'ta am aw nahar, ko da daddare kaso ko da rana. Fa idza kabbarta faqra ma shi'ta, in kai kabbara ka karanta abin da ka so. Wa idza faragta min qira'atika, in ka gama karatunka, fa qul khamsa marratin, 15 marrati marra, ka fada sau 15, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Thumma marka, in ka bade wannan sai 15 biyar, sai kuma kai ruku. Fa idza raka'ata qulta wa anta raki'un 10 marrat, in kai ruku kuma sai ka fada sau 10, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Thumma rafa ra'saka, sannan sai ka dago, fa qul 10 marratin qabla an takhirra sajidan, sai ka fada sau 10 kuma kafin ka tafi sujjada ka sake fadan wancan. Sun masjud fa qulha 10 wa anta sajidun, sai kai wato sujuda ka sake fadanta sau 10 kana mai sujjada. Sun marfa ra'sak, sannan sai ka dago kanka, fa qulha 10, sai ka ƙara fadanta sau 10. Sun masjudu thaniya, sannan sai kai sujjada ta biyu, fa qulha 10 wa anta sajidun, ka fade ta sau 10 kana mai sujjada. Sun marfa ra'saka, sai ka dago kanka, fa qulha 10 qabla an taquma, ka fada 10 kafin ka tashi. Thumma qum, sannan sai ka tashi, faqra kama qara'ta, sai ka sake yin karatu. Thumma qulha 15 marratan marra, sai ka sake karanta ta wancan la ilaha illallah, la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, sai ka sake karanta ta wato guda 15 kamar yadda ka karanta summa qula 15 marra ba'da an taqra, bayan kayi karatun sallah. Thumma qulha 10 10 kama qulta fi rak'ati al-ula, sai kai duk inda kai sujud da ruku'u ka dago kai su 10 10. Thumma al-baqiyatayn, sannan sauran ma haka zaka yi.
Fa innahu yughfaru laka dhanbaka, za a gafarta maka zunubanka, sagiruhu wa kabiruhu, ƙaramin sa da babban sa, wa hadithuhu wa qadimuhu, na da da na yanzu, wa amaduhu wa jahluhu, wanda kai shi kana sani da gangan da wanda kai shi baka sani ba, wa sirruhu wa alaniyatuhu, da wanda kai shi a ɓoye da wanda kai shi a fili, kullu, duk gaba ɗaya. In istata'ta kulla yawmin marra, in ka so ko zaka iya kai kullun sau ɗaya, wa illa fa fi kulli juma'atin marra, in bai ba duk sati sai kai sau ɗaya. Laraba sun ce kullu juma'a ba suna nufin ran juma'a ba, suna nufin sati, ko kowane sa a cikin sati sau ɗaya. Wa illa fa fi kulli shahrin marra, in ka samu kai wato a kowane wata sau ɗaya. Wa illa fa fi kulli sanatin marra, wa illa fa fi kulli umrika min ad-dunya marratan wahida. Ai ba baka samu ba, kai dai sau ɗaya a rayuwarka. ذكره أبو داود السجستاني في سننه. أبو داود shi ya rawaito wannan hadisi. Dukar kainan da ake tayi, wannan ya ce haka, wannan ya ce haka, wannan ya ce ya inganta, wannan ya ce bai inganta. حديث في سننه، حديث صلاة التسبيح، عن عبد الرحمن بن بشر بن الحكم النيسابوري عن موسى بن عبد العزيز عن الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم، وقال: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Mana jerin ne kawai bambanci, in ce alhamdulillah, subhanallah, nan ko subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wa qad rawa Ibn al-Mubarak wa ghayr wahid min ahli al-ilm salat at-tasbih. Ibn Abdullah ibn al-Mubarak ya rawaito hadisin, da wasu daga cikin manyan malamai sun rawaito hadisin salatu tasbih. Wa dhakaru al-fadla fi, sun ambaci cewa yana da falala, wa falalan sallan tana da falala. Wasu ila Abdullah ibn al-Mubarak an salati tasbih, an tambayi Abdullah ibn al-Mubarak din dangane da salatu tasbih, fa zakaraha, sai fada ya ce gashi nan hadisi. Gaira annahu zakara 15 marra qabla al-qira'a wa 10 ba'da al-Fatiha was-sura. Sai dai shi ya kare ce zaka yi wancan 15, sannan bayan kayi karatun Fatiha da sura, sai kuma ka karanta guda 10. Walam yadhkur ba'da sajdatayn qabla al-qiyam, bai ambaci wanda ake yi bayan sujuda ba, bayan sujuda guda biyu ba, kafin tashi zuwa raka'a ta biyu. Wa qala: fa in salla laylan, ya ce in mutun yayi ta da daddare, fa habbu ilayya an yusallima, abin da wato ainihin naso ko abin da yafi nake gani akan in yayi ta sallan da daddare yayi sallama. Wa qala ya ce: yabda'u fi ruku'i bi subhana rabbiyal azim, kafin yayi wancan. Saboda da yawa daga cikin malamai abin da yasa suke cewa hadisin, zaka gani hukuncin da suke yanke masa ce munkar, saboda ya ci karo da ya wanda ya fi shi inganci. Dan yin hadisi ya ci karo da wanda ya fi shi inganci, me sunansa? Munkar. To hadisai sun zo da yawa da suka yi maganar sallah wa sabanin haka. To shi Abdullahi ibn al-Mubarak sai ya ƙoƙarin ya daidaita, ya samu da wani daidaito. Shine shi hadisan da suka zo na sallah, an kai ruku me zaka ce? Subhana rabbiyal azim. Yace to sai ka fara fadan sa, kaga kai na sallan daidai, kuma ka ɗauko wancan kai. Yabda fi ruku'i bi subhana rabbiyal azim wa fi sujudi bi subhana rabbiyal a'la. Yace in ka je sujuda din, an tsallake. Fa habbu ilayya an yusallima, shi ya abin da nafi so shine yayi sallama. Eh, to babu ana wasu babu, wasu da akwai. Shine fi rak'ataini, raka'a, mana yana tabbatar da cewa idan mutum yayi, in zai ƙara yi, kar ya haɗe su, mana ko da zai yi guda biyu kenan. Wayin idan yayi da rana kuma, fa in sha'a wa in. To wannan ya koma can karatunmu da muka yi a baya cewa sallar nafila ta rana, in za ka yi raka huɗu, abin da za ka iya ka haɗe su. Sallar nafila ta dare, abin da ya fi ka yi ta salatul laili masna masna, ka yi ta guda biyu biyu, abin da yake magana kenan.
Wa qala yabda'u fi ruku'i bi subhana rabbiyal azim wa fi sujudi bi subhana rabbiyal a'la thumma yusabbihu at-tasbihat, sannan sai yi waɗannan tasbihan. Faqila lahu, sai aka ce masa, in saha fiha yusabbihu fi sajdati as-sahwi 10 10, qala la. Yace to idan ya manta kuma fa bai yi abin nan, bai yi wannan tasbihin ba fa, akwai bambanci na kuma? To qala la, sai ce a'a, inna ma hiya 300 tasbiha. In ka karanta za ka gani wato abin nan tasbihi ne guda 300. Saboda haka koda bai yi wancan ba, yana tunda dama shi ya kawo wannan tasbihi ne kamar yadda aka faɗa dan ya zama ya samar da daidaito da wannan sallan da sallan da aka sani. Shi sa ya kawo shi. To mutum ya manta bai yi wannan ba fa, ko in mutum ya manta bai yi wasu ruku, bai yi wasu abin nan tasbihan ba fa, zai iya bayan sallan yayi ko kafin sallama yayi, ce in dai ya kai wannan guda 300 shikenan. To wannan ita ce salatu tasbih. In kai in ba kai ba, ba wanda zai zarge ka cewa ba kai ba, sai ka je ka ɗauko waɗanda suka inganta kai ta yi, ga sunan da yawa, suna da yawan gaske. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.